Ku yi subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawa domin ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Ku kasance da Zara PK.
Barista Hibba kashi na 12. Sati 2 tsakani, Hibba da Muyassar suka je immigration office aka yi wa Muyassar ɗin international passport. Don a lokacin shirye-shiryen makarantar shi ya fara nisa. A hanya ya yi ta mata godiya, sannan ya yi mata tambayar da ta girgiza ta. "Ma, I'm sorry, zan sake shishigin da na saba. Tun daga lokacin da twins suka je dubiyar Amina a asibiti, sun ce wai ke ce uwarsu, kuma ni ma na ga alamun ke ce kowa nasu. Please, idan ba za ki damu ba, ina son jin brief daga labarinki. Zuwan da 'yan biyun gidanmu, ban san me suka gaya wa Amina ba. Ta ce tana tausayin rayuwarsu. A halin yanzu, kullum ba su da magana ita da Zinat sai na maganar 'yan biyu. I'm sorry idan tambayar tawa ta ɓata miki rai." Ajiyar zuciya ta sauke cikin sanyin murya ta ce, "Mu je gida, zan baka labarin rayuwarmu yau insha Allah, wataƙila kai ma ka iya taimakar mu. Ni kuma na taimake ku, da me kenan?" Ta buɗe idanunta tana kallon shi ta ce, "Kai ma kana cikin waɗanda suke ganin dukiya ita ce komai ko?" Murmushi yayi ya ce, "A'a, me ya kawo wannan maganar kuma? Ni ne nake ganin kamar babu ta inda zan iya taimakon ku." Hibba ta ɗan yi murmushi ta ce, "Akwai yadda za ka iya taimakon mu mana. Na farko kai ne mutum na farko da ka fara ƙaryata tunanina na cewa ana girmama mutum ne kawai don abin hannun shi. Ka yi min faɗa, ka ga na yi ba daidai ba. Rabon da a yi min faɗa irin haka tun mahaifiyata tana raye. I thought mama ce ta haife ku," ya faɗa yana ɗan kallonta kafin ya mayar da hankalinsa kan driving. "Iyayenmu sun rasu, autanmu ma ya rasu," ta faɗa cikin sanyin murya, ƙwalla tana taruwa cikin idanunta. Shiru ya yi cikin tausayinsu kafin shi ma cikin sanyin murya ya ce, "Allah ya ji ƙansu, ya yi musu rahama." Ita dai bata sake magana ba. Kamar daga sama suka ji ya sake jefo mata wata tambayar, "Menene alaƙar ki da Maryam?" Ɗagowa ta yi ta kalle shi, shi ma ya ɗan kalle ta sannan ya ci gaba da driving. Ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "'Yata ce, na sani, amma menene alaƙar ki da ita? Ina nufin ina kika same ta, su waye iyayenta, yaya aka yi take hannunki?" Kallon shi kawai take yi babu ko ƙiftawa, shi kam hankalin shi na kan driving ɗin shi. A hankali ta furta, "Ni ce mahaifiyarta." Still bai kalle ta ba ya ce, "Yaushe kika auri mahaifinta?" Hibba ta ɗauke kai ta ce, "Ban taɓa aure ba." "Na san da haka, shi yasa na tambaye ki iyayen Maryam." "Ai ba dole sai na yi aure zan haihu ba ko?" Ta faɗa tana ɗauke kanta ta hanyar mayar da kanta window. Kamar daga sama ta ji ya ce, "Baki taɓa haihuwa babu aure ba. Kuma baki fara a kan Maryam ba, baki da alaƙa da ita banda kasancewarki foster mother a gare ta. Ba wai don wani abu na faɗa ba, shine iyakar abin da na gani. Hibba, yadda kike da a ce Maryam ‘yarki ce, ba za ki taɓa nuna ta ga duniya ba. Beside, ke ba irin waɗanda suke da zubar da mutuncinsu a titi ba ne." Ga mamakin shi sai ya ji shashshekar kukanta. Ya kalle ta da sauri. Ta saka gaban baby hijab ɗinta ta rufe fuskarta. Da yake yau ma kayan gadon ta saka, track suit na PSG lemon green. Da sauri ya ce, "I'm sorry, I'm very sorry idan tambaya ta ta ɓata miki rai, Hibba." Ta janye hijabin daga fuskarta tana goge hawayenta ta ce, "Muyassar, na gode da kulawarka da damuwarka da komai akan abin da ya shafi rayuwata. Babu wanda ya taɓa yi min haka tun bayan rasuwar mahaifiyata. Maryam ba 'yata ba ce, mahaifiyarta ta rasu, amma mahaifinta yana nan a raye. Ta dawo hannuna ne dalilin rasuwar mahaifiyarta, ni kuma na riƙe ta ni kaɗai ne saboda ahalinta ba musulmai ba ne. Ni kuma ina so ta rayu a matsayin musulma." Ya jinjina kai ba tare da ya iya cewa komai ba. Ita ma bata sake magana ba, ta kwantar da kanta a jikin kujerar da take zaune, ta lumshe idanu. Lokaci-lokaci Muyassar yake kallonta cike da tausayinta. Dan ba sai an faɗa masa ba akwai abin da yake damunta. Har suka je gida babu wanda ya sake magana, ita kaɗai ta shiga, bata samu mama a gidan ba, dama ta san za su yi tafiya ƙauye ita da Maryam. A can ma za su kwana, 'yar ƙanwarta ta haihu sun je suna. 'Yan biyu kam sun koma makaranta shekaran jiya. Kama stairs ɗin ta yi ta wuce sama, bata sauko ba sai bayan kusan mintuna 40. Still wasu tracksuit ne a jikinta farare, ta ɗora baby hijab ɗinta na ƙa'ida. Sai da ta zauna sannan ta kira Muyassar ya shigo falon. Sai da ya zauna cikin sanyin murya ta ce, "Zan baka labarinmu, ni da 'yan biyuna.
Da silar da ya sa muke rayuwa a hagunce. Ni kaina na san rayuwar mu da gyara, amma ban san yadda zan yi na gyara ba. Da ina da yadda zan yi da na canja mana rayuwa. Mutane da yawa suna mana kallon mutanen banza, kuma kowa da yadda yake aibata mu. Babu yadda zan yi ne, amma babu wanda zai so a riƙa yi masa kallon banza. Babu wata uwa da ta fara nuna mana ita uwa ce a duniyarmu bayan tafiyar tamu uwar, daga mama sai mahaifiyarka. Shi yasa lokacin da 'yan biyu suka ce za su je ban hana su ba. Ba na son su shiga mutane, don matsalar da za su shiga ta wuce wadda suke ciki yanzu. To fa. Jama'a, wace ce Hibba? Cikakken sunana shine Aisha Ibrahim Ayo. Mahaifina ɗan asalin garin Haɗeja ne na jihar Jigawa. Cirani ya kawo shi Kano, inda suka haɗu da mahaifiyata. Asalinta 'yar garin Fanisau ce ta nan Ungogo, jihar Kano. Shekararsu ɗaya da aure suka haifi babban yayanmu, sai dai ko awa bai yi ba ya rasu. Bayan shekara 2 mama ta sake haihuwa, sai dai abin tausayi wannan ma bai zo da rai ba. Sai da mamana ta sake shekara 7 a jere sannan ta haife ni. A wannan lokacin maimakon a tausaya mata sai a yaɗa mata magana iri-iri, har da masu cewa ko dai ita mayya ce take lashe 'ya'yanta. Duk lokacin da wani yaro na familin ya rasu sai a rinƙa ƙoƙarin ɗora mata. Ta fige ta lalace, ga damuwar rashin ɗa, ga damuwar dangin miji. Ya zamana bata isa ta je Haɗeja ba, sai dai ta dawo da kuka. Mahaifinmu ya yi ta bata haƙuri. Dama mahaifiyar babanmu ba ta ƙaunarta saboda ta so ya auri 'yar ƙawarta, amma ya ƙi saboda mamanmu. Lokacin da mamanmu ta haife ni, ina ta jin tsoron kar ta rasa ni. Tana ta jin tsoron kar ta rasa ni, su kuma suna ta maganar wai wannan jaririyar ma cinye ta za ta yi. Don haka tsirari ne suka zo suka gani. Nan ma da wata sabuwar maganar ta tashi, dukka iyayena farare ne, amma ni kuma tun ina jaririya baƙa ce. Gashi kuma na fi kama da mahaifiyata, duk da cewa akwai kamanni na jini na mahaifina a tare da ni, amma babu wanda ya damu da wannan. Masu jefa mummunan zargi ga mahaifiyata sai ƙarawa suke yi. Ranar suna, mahaifina ya zaɓa min sunan mahaifiyar shi Aisha. Babu kunya wata yayar shi ta ce ba za a saka wa yarinyar da ba su da tabbacin jininsu ba ce sunan mahaifiyarsu. Mahaifina ya ce kar a sake sheganta masa yarinya, kuma idan shi ya haife ta sunanta Aisha. Wannan ya haifar da bala'i. A ƙarshe dai mahaifina ya ɗauke babbar yayarsu da mari saboda ta dage cewa ni ɗin shegiya ce. Mahaifiyata ta ga baƙar rana. A ƙarshe 'yan uwanta da suka zo suna suka ɗauke ta suka tafi suka bar ni a gidan. Su ma 'yan uwan mahaifina sun tafi bayan sun gama la'antar mahaifiyata, wadda saboda kuka da tashin hankali ranar ko ruwa bata iya kaiwa bakinta ba, ga tunanin jaririyarta wadda ta samu bayan kusan shekaru 10 da aure. Sai da daddare mahaifina ya ɗauke ni ya kai wa mahaifiyata ni, da ƙyar ya samu aka karɓe ni saboda yadda 'yan uwan shi suka hau sama, haka ma na mamana. Bayan kwana 2 da ƙaruwata, da ƙura ta lafa, mahaifina ya zo ya mayar da mahaifiyata gida bayan mahaifinta dattijon arziki ya sake musu nasiha. Mahaifina shi ne ya saka min suna Habibatullah kuma yake kirana da hakan. A hankali sunan sauran mutane suka mayar da shi Hibba. Mahaifiyata kuma takan kira ni da Aisha, musamman idan tana min 'yan waƙoƙin da iyaye ke wa yara sanda suna ƙanana. Daga wannan lokacin na samu matsala. Na farko 'yan uwan mahaifiyata sun so a saka sunan mahaifiyarsu da bata daɗe da rasuwa ba, amma saboda daɗi miji, mahaifiyarmu ta saka sunan wadda bata ƙaunarta a cewarsu. Sannan kuma ga bala'in da aka yi ranar sunana, ya zamana a family ɗinmu da yawa ba sa ɗauka ta tun ina ƙarama. Hakan ya sa na zama mai ƙiuya sosai, ba na yarda da kowa sai mahaifiyata. Don haka ita ma mahaifiyata ba mai shiga mutane ba ce. Ga mummunan tabon da aka yi mata na zina da kuma na maita, wasu ba su yarda ba, amma fa wasu sun yarda tun daga kaina. Mahaifiyata ko ɓatan wata bata sake yi ba har na shekara 4. Duk da ƙanƙantata a lokacin ina da matuƙar tsoron mutane saboda hantarata da kyara da nake sha daga dangin mahaifina. Ba daga dangin mahaifina ba, ba daga dangin mahaifiyata ba. Amma game da iyayena kam sai son barka. Ina samun soyayya da kulawa sosai saboda ni mahaifiyata ta rage shiga dangi. Ba ga nata ba, ba ga na mahaifina ba. Wannan ma ya ƙara janyo mata baƙin jini, amma duk da haka ta yi biris ta toshe kunnuwanta. Sai da na shekara 7 da kusan watanni 6 da haihuwa sannan mahaifiyata ta samu cikin 'yan biyu. Ta wahala sosai.
Mahaifina yana iyakar bakin ƙoƙarin shi na ganin ya sauƙaƙa mata, ni ma nakan taimaka mata da gudunmawar ɗan aikin da ta koya min saboda ƙanƙantata a lokacin. Ranar da ta haife su ina makaranta. Da na dawo mahaifina ya yi min albishir cewa mama ta haifa min ƙanne har biyu. Na yi murna, na yi farin ciki sosai don ni ma zan samu abokan wasa, tunda mahaifiyata ta fuskanci kamar ana surutai a kaina a unguwar, ta hana ni shiga wasa cikin yara. Sai dai na sha kuka na haƙura. Kayan wasa kam an siyo min kamar za su yi magana. Tun ina damuwa da rashin shiga yara har dai ya bi jikina na saba. To yanzu dai gashi na yi abokan wasa har biyu. Su ma kamar su ɗaya sak da su, amma sun biyo iyayenmu a hasken fata. Farare ne ƙal, don haka su babu wani surutun dangin mahaifa a kansu. Ranar suna aka saka musu sunan yayar mahaifiyarmu da sunan mahaifiyarta, wato Fatima da Zainab. Saboda jin daɗi, dangin mahaifiyarmu ne suka zaɓo musu nicknames. Fatima Marwa, ita kuma Zainab Arwa. Lokacin da na ji waɗannan nicknames ɗin, duk da ƙarancin shekaruna sai suka yi min daɗi. Na shiga ɗakin mahaifiyata da murna, ita ma ba ina tambayar ƙanwar mamana ta bani Marwa in fara ɗauka tunda ita ce Hassana. Amma wata tsawa da ta daka min sai da hantar cikina ta kaɗa, ta ce, "Shegiya 'yar baƙin hali. An gaya miki za mu baki namu ne ki goga musu mugun halin takwararki da yaranta? Fita ki bar nan kafin na sumar da ke." Jiki a sanyaye na fita, ina waigo 'yan ƙannena. Mahaifiyata bata ji daɗi ba, amma babu yadda za ta yi saboda kasancewarta 'yar fari. Ko da ma a ce ni ba 'yar fari ba ce, ba ta da magana. Tana magana za su hayayyako mata su rinƙa cewa tana kare waɗanda suka tsane ta. Ni dai tun daga wannan ihun da aka yi min na shige ɗaki. Ga dangin mahaifina da suka fara ƙoƙarin tayar da tsiya na cewa wai ba su yarda ba da duka yara biyu a saka musu sunan 'yan uwan mahaifiyata ba. Sai da mahaifiyata ta wanke idanunta da toka ta ce yara dai nata ne, kuma tana fata Allah ya yi wa rayuwarsu albarka. Tabbas ta ba da mamaki don duk irin cin kashin da ake yi mata akan yara bata taɓa magana ba sai ranar. Yayar mahaifina da matar wanshi, Maman Fauziya, suka haɗu suka yi ta mata rashin mutunci. Danginta sun so shiga, amma babbar yayarsu takwarar Arwa ta tattara kan ƙannenta suka bar gidan, suna zagin junansu da 'yan uwan mahaifiyata. Bayan suna a hankalina ya kwanta, muka ci gaba da rainon Arwa da Marwa cikin kwanciyar hankali. Marwa ta fi yawan rigima da kuka, amma mun fi sabawa da ita. Ita kuwa Arwa har zuwa ake a ɗauke ta zuwa wajen dangin mamana don Marwa ba ta yarda. Ana zuwa take fasa kuka sai an dawo da ita. Mahaifina saboda yadda muka saba da Marwa har tsokana ta yake yi da Hibbatullahi Maman Marwa. Nakan yi dariyar farin ciki sosai duk sanda ya gaya min wannan sunan. Hakan ya ƙara min soyayyar 'yata Marwa. Arwa kam sai na fi sati guda ban ɗauke ta ba saboda dangin mamana mugun haushi na suke ji ma idan suka ga Marwa a hannuna. Gashi ba ta yarda da kowa ya ɗauke ta idan ba ni ba. Dangin mahaifinmu kuwa daga ni har su Marwa babu nasu, ni saboda mahaifiyata, su Marwa kuma saboda an saka musu sunan dangin mahaifiyar tamu. Don haka sai mu shafa sama da shekara ba mu je inda suke ba. Shekaru 3 da haifar 'yan biyu mahaifiyarmu ta samu ciki. Wannan cikin ya bata wahala kamar na twins. A wannan lokacin da yake na ƙara wayo sai nake taimaka mata. Mahaifinmu ma idan yana nan yakan ƙara taimaka mana. A lokacin ma Arwa ta rage zuwa dangin mahaifinmu saboda an saka su a makaranta. Tare muke zuwa, tare muke dawowa, hakan ya ƙara mana shaƙuwa sosai. To masu sauraro, mu haɗu a shiri na gaba. Kar ku manta da yi mana subscribe, like, comment da sharing zuwa groups groups ɗinku. Taku ce Zara Pinky.